Media, Instagram ne, TikTok ne, Snapchat ne, a Facebook, komai na so da deactivating din shi saboda attacking ina da mutane suka dinga yi lokacin na wasu su ce karuwa, wasu su tsine mu, wasu su ce min la'ananniya, wasu kullum ta Allah irin wannan comment din. Kullum wucewa ma in na zo yi layi, wani sa'in wani zai yada mun da magana ko fita ne. A lokacin sai da ni wata 3 ba na fita, ko nan da gate ɗin ƙofar gidanmu ba na zuwa saboda kunyan jama'a, da saboda in na fita lokacin ko a hantarin dan akwai sanda na taɓa wucewa ma akwai wanda ya taɓa jifa na da dutse, ya jefe ni da dutse. So ba amma kawai na kalle shi na wuce, sai dai kawai na ce to Allah ya sa wannan abun ya wuce. Gashi nan with time ya wuce. Wanda ya jawo hankali na na fara waƙa shine tun gaskiya tun ina karama ina da ra'ayin yin waƙa. Wa ke rubuta mu waƙoƙi? Gaskiya ba wanda ke rubuta mu waƙoƙi na, ni nake rubuta abuna da kaina. Don muna waƙa da Mr. 442, sai dai idan misali idan na yi wani lines din ba daidai ba sai ya gyara mu, amma gaskiya ni nake rubuta waƙa na da kaina. Abin da ya sa nake waƙa da maza, a gaskiya to har yanzu ban samu mace guda ɗaya da za mu yi waƙa da ita ba. Gani ban samu mace guda ɗaya da za mu yi waƙa da ita ba.
Kowa yana ta rawa Amina. We international, we are higher. Kada ka ja da mu, kaka fara. 'Cause we are hot like fire.
A abin da yasa nake waƙa da su mazan shine 442 daman mutumina ne, kusan shekara 3 kenan sani na da shi tun yana wakan shi da sauransu. So kuma lokacin da muka zo muka yi wakan Kwalele muka yi da su, kuma sai na ga waƙa ya karɓu. To su ma kuma on their own side sai suka ga ai su ma ba su taɓa waƙa da mace ba, ba su taɓa waƙa da mace ba, kuma sun yi waƙa da mace sun ga abin ya tafi, a to kawai mu ci gaba. To shi yasa muka ci gaba. Kuma rayuwa cikin maza, ni na taso cikin maza ne, yan uwana maza ne, yayana da ƙanina, ni kaɗai ce mace a gidanmu. Su rayuwa cikin maza abu ne wanda na taso tun ina karama a cikinsu nake so. Ba wani mutane ne da yanzu gaskiya suke ɗaukar shi wani abu, amma ni a gani na ba wani abu ne da na rayuwa cikin maza. Abin da yasa nake son sa ƙananan kaya, kawai tun da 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 gaskiya ba tun yanzu ba, tun da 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 ina son sa ƙananan kaya saboda mahaifina soja ne, kuma mun taso a cikin barrack wanda sa atamfa, irin sa native cloth or cultural cloth, irin abubuwa hakan nan, atamfofi, lesussuka da waye, duk ba wani, it's not that common a cikin barrack, kin gani, duk ƙananan kaya ne ake sawa. So ni kaina I feel more comfortable, na fi jin comfortable in na sa nan. Yawanci atamfan aka yi maka ɗinki, za a yi maka riga da skirt, nan zai ɗani, nan zai ɗani, nan ba ka yi feeling. Amma kin yi yanzu da na sa kayan nan, shi ya sa. To a gaskiya dai to ba na fuskantar wani ƙalubale ta ɓangaren iyayena, saboda harkar nan da harkar fim ɗin da na fara a baya da kuma harkar waƙan da nake yi yanzu, gaskiya ba wanda iyayena suka nuna ba sa so kuma na yi. Kowanne sai da na tambayi permission ɗinsu, na tambayi izinin su tukunna, sai da suka ce mai in je in yi, tun da sana'a ce, kawai in kiyaye in san me nake yi a cikin waƙoƙi.